Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira a kan ƙarin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Afirka domin magance matsalolin tattalin arziki a tsakanin ƙasashen nahiyar. Shugaban ya yi kiran ne a ranar Juma'a a sa'ilin da ya karɓi sabbin jakadun wasu ƙasashe guda uku a Najeriya. Sabbin jakadun ƙasashen su ne Ambassador Edward Nduwimana daga ƙasar Burundi, sai Ambassador Marcel Maleyo daga ƙasar Philippines, sai kuma Isaac Parashina daga ƙasar Kenya. Yayin zaman da ya yi da su ɗaya bayan ɗaya, Shugaba Tinubu ya jaddada cewa Najeriya tana girmama alaƙa ta mutunci da 'yan uwantaka tsakaninta da ƙasashensu, kuma ta kasance abokiyar tarayya a wajensu wajen ƙarfafa martabobin dimokuraɗiyya wanda ke amfanar dukkanin al'ummar ƙasashen da ke tarayya da su. A ganawarsa da jakadar ƙasar Philippines, Shugaba Tinubu ya ce Najeriya ta fara yunƙurin faɗaɗa samar da iskan gas ɗinta domin cimma buƙatar ƙasar da kuma ƙara yawan fitar da shi zuwa ƙasashen waje. Ya ƙarfafawa jakadan gwiwa a kan ya jawo masu zuba jari daga ƙasarsa domin su mori damarmakin da ke Najeriya. Ambassador Maleyo ya jaddada matsayin Najeriya da rawar da take takawa a ɓangaren shugabanci a Afirka, kasancewarta ƙasar da ta zarce kowace ƙasa a nahiyar Afirka a girman tattalin arziki, yawan al'umma da dimokuraɗiyya. Ya ce waɗannan manyan abubuwan su ne silar da suka sa ƙasashen take buƙatar ƙarfafa alaƙa ta tattalin arziki da Najeriya. Da yake ganawa da jakadar ƙasar Burundi, Shugaba Tinubu ya jajanta wa ƙasar Burundi akan ibtila'in ambaliyar ruwa da ya shafi ƙasashen gabashin Afirka, inda ya ce akwai buƙatar shugaban da gwamnatocin Afirka su yi aiki tare da juna gurin sauri domin tunkarar matsalolin da suka shafi kowa, kamar canjin yanayi da sauran matsalolin muhalli. Ya miƙa jajensa ga gwamnatoci da al'ummar ƙasar Burundi, Kenya, Tanzania da Somalia waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwan ya shafa. A dangane da alaƙa na tattalin arziki da Burundi, shugaban ƙasa ya yi alƙawarin bibiyan tattaunawar da suka yi da shugaban ƙasar Burundi, Evariste Ndayishimiye, a kan ƙarin gwiwa da ƙasashen man fetur da iskan gas. A ganawarsa da jakadar ƙasar Kenya, Shugaba Tinubu ya ce Najeriya da Kenya sun yi haɗin gwiwa a abubuwa masu yawa, ciki har da yaƙar ta'addanci, zaman lafiya da samar da tsaro a Afirka. A ganawarsa da jakadar ƙasar Kenya, Shugaba Tinubu ya ce Najeriya da Kenya sun yi haɗin gwiwa a abubuwa masu yawa, ciki har da yaƙar ta'addanci, zaman lafiya da samar da tsaro a Afirka. Ambassador Parashina ya gabatarwa da shugaban ƙasa buƙatar Shugaba William Ruto na Kenya na kawo babban ziyara domin ƙara ƙarfafa alaƙa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Ya bayyana cewa ƙasashen guda biyu suna fuskantar ƙalubale da kuma damammaki iri ɗaya, wanda suka ƙunshi yaƙi da ta'addanci, matsalolin sauyin yanayi, magance rashin aikin yi da kuma samarwa da matasa aiki domin bunƙasar tattalin arziki.